Bismillahirrahmanirrahim. Cikin Aljan, babi na 7. Har na kama ƙofar zan buɗe na ji an dafa kafaɗata daga bayana. Na yi zillo tsabar tsoro sai na ga ashe Umma ce. "Bahijja, me za ki yi a ɗakin Murja? Wuce mu tafi ki kwanta." Umma ta tambaye ni. Ko kafin na ba ta amsa kuma sai ta ja hannuna muka koma ɗakinta. "Ban san me ya kai ki shiga toilet ɗin falo ba alhalin ga wata nan a ɗakina," cewar Umma. Shiru na ina tunani, kun san me? An shafe mini tunani a ɗakin Umma ma akwai toilet. Fitsari na yi, kuma ni ban ga toilet ɗinki ba sai yanzu, na ba ta amsa. Umma ta ja baki ta ce, "Hmm, Bahijja, na ga alamu har yanzu ke yarinya ce. Tarko ne suka yi miki saboda ki fita sai Allah ya sa na zo kan lokaci." Kallonta kawai ne kafin mafarkin da na yi ya faɗo mini a rai. Wani tsoro ya rufe ni, har na kasa ɓoyewa na sanar da Umma. "Kwanta ki yi bacci, ni zan yi sallah." Ban musa ba na kwanta sai dai baccin ya gagara. Istighfar na fara, da haka bacci ya ɗauke ni mai daɗi. Washegari Natasha ta zo gidanmu, hira muke sosai har na ba ta labarin cikina, sosai ta taya ni murna. Kafin mu tattauna game da lamarin aurenta, wanda a yanzu mamarta ta fahimci komai, har an fara nema mata magani irin nasu na Kiristoci. Bayan tafiyar Natasha da kamar minti 30 Rahila ta kira ni a waya, har zan share sai kuma na ɗaga. "Ina taya ki murnar samun ciki, Allah ya sauke ki lafiya," shi ne abin da ta furta. Na ce, "Na gode sosai, amin ya Rabbi, don alfarmar fiyayyen halitta." Ina jin lokacin da ta ja baki. "Hmm, cikin ma ɓoyensa ake ba za a gaya wa mutane ba sai ka ji a gari." Eh, kin san duniyar ta yanzu sai a hankali, ba ka gane waye masoyinka na gaskiya waye kuma maƙiyinka. Shiru tai na wani ɗan lokaci kafin ta ce, "Masha Allah, na ji, insha Allah zuwa yamma zan zo na duba ki." Na tari numfashinta na ce, "A'a, na gode, ba sai kin zo ba, hakan ma ya isa." Ina gama faɗa na kashe kiran tare da blocking nata, sai kuma na fashe da kuka. Umma na gefena duk hirar da nake tana ji. Ban sani ba ita ta kira Aliyu ko yaya, sai zuwansa na gani tare da tirolin kayana wai gidan Umma zan ci gaba da zama har sai na haihu. Hakan kuwa ta faru. A gidan Umma na ci gaba da zama tana kula da ni. Duk wata hanya Rahila ta bi don mu haɗu amma ni da Umma mun toshe ta. Ba zan manta ba har nan gidan ta zo Umma ta yi mata wulaƙanci sosai har ta fita tana kuka. Daniel shi ke gaya ma Aliyu duk wani plan da Rahila ke shiryawa ita da Anty Murja. Kasancewar tuni sun jone sun haɗa ƙarfi don kai ni ƙasa. Sai dai Allah ya fi su. A yanzu cikina ya shiga wata na 6. Sai dai kun san wani abin mamaki? Sam cikin bai girma har na fara damuwa. Umma ke kwantar mini da hankali haka ma Aliyu. Likitoci kuma sun tabbatar mini yana cikin ƙoshin lafiya. A haka har ya shiga watan haihuwa, sai dai shiru kake ji. Yau kimanin shekara ɗaya har da wajen wata 3. Zuwa wannan lokacin na yi rauni sosai. Neman magani kuwa Umma da Hajiyar Aliyu babu ƙasar da ba su je ba, sai dai har yanzu ba mu dace ba. Ina zaune ina zuba kayana a cikin wata jaka Umma ta shigo. "Bahijja, yanzu a haka za ki tafi bikin nan? Dubi fa halin da kike ciki, haihuwa yau ko gobe." Umma ta faɗa cikin tausayi. Ɗan murmushi ne wanda ya fi kuka ciwo na ce, "Umma, da a ce wannan cikin zan haifo sa da tuni yanzu har ya iya zama. Gwara na mayar da damuwar gefe na rungumi ƙaddara na zura ma sarautar Allah ido. Kuma fa in baki manta ba, ni zan bayar da tarihin Natasha a wajen bikin nan." Umma ta ce, "To ai wajen bikin ne da nisa, wai har fa Zinder. To wai me yasa ba za a yi shi a Maraɗi ba?" Umma, yadda shi Daniel ɗin ya faɗa mini, shirin da aka yi ma Natasha ba zai taɓa bari ta auri ba, muddin ba wani gari aka je aka ɗauro auren ba. To su tafi tsibiri mana. Umma, a can Zinder ɗin zai fi, tunda kaf Nijar babu cocin da ta fi ta can girma da kyau, shi ya sa ma Kiristoci yanzu a can suke zuwa domin aurensu. Umma ba ta ƙara cewa komi ba, magani dai ta bani na sha. Yau ta kasance Asabar ne, washegari kuma Lahadi a ranar ne za a ɗaura auren Natasha da Daniel. Kamar dai yadda kuka ji a Zinder ne za a ɗaura auren. Tuni muka shiga motar da za ta kai mu garin. 'Yan uwa da abokan arziki muna shiga garin wani irin sanyi ya rufe ni tamkar zai huda jikina. Lokacin bayan sallar isha'i ne. Ƙatuwar cocin muka nufa inda a nan ne za mu kwana. Wani irin zullo Jinjirin cikina ya har sai da na duƙa. Natasha ta riƙo ni tana maimaita tambayar Bahijja lafiya ko haihuwar ce? Ban ba ta amsa ba na miƙe muka ƙarasa. Ɓangaren wajen kwana muka nufa. Ni da Natasha ɗaki guda muka ɗauka, yayin da sauran dangin su ma haka. Wanka Natasha ta yi ta fito tana cewa Bahijja ki shiga ki watsa ruwa mana. Zan yi har na ɗan huta. Na ba ta amsa daga inda nake kwance. Ta saki murmushi ta ce Daniel ya ce mani su ma sun shigo, amma suna ƙasa zan je mu gaisa. Kai kawai na girgiza. Ita kuma ta ci gaba da cewa, ya ce Aliyu sai gobe zai zo. Kai na ɗaga mata. Tana shiryawa ta fice ta bar ni. Ni kuwa lamo na ina sauraron bugun zuciyata, yayin da tunani suka rinƙa zo mini barkatai. Can dai na yunƙura na tashi na shiga toilet, ko addu'a ban yi ba. Da ƙaton madubin toilet ɗin na fara cin karo. Wata mace na gani hannunta na zubar da jini, yayin da kuma kukan jariri ya cika toilet ɗin. A guje na fito ko takalmi babu, sam ko ɗakin na kasa zama a dole na sauko ƙasa. Natasha na nema amma ban ganta ba. Kururuwa nake ji cikin kunnena. Fita ne daga cocin gaba ɗaya. Wata mace na gani a zaune tana sayar da fanke da miya gabanta ƙaton kwagirin suya ne. Kusa da ita na je na zauna kan wata kujerar roba bayan na gaishe ta. Mutane sai siyan fanke da miyar suke. Can client ɗin suka tsagaita. Ta kalle ni ta saki murmushi ta ce, yarinya mene ne buƙatar ki? Mai yasa kika zo wannan cocin? Kina da buƙata mai tsanani ne sosai? Kai tsaye na ba ta amsa da na zo auren abokiyata ne. Matar ta ce, na sani ai. Ke nake tambaya ke mece ce damuwarki da har kika zo nan? Kallon mamaki na fara yi mata sai ta ɗan saki murmushi ta ce, eh na tambaye ki haka ne saboda duk wanda kika ga ya zo wannan coci, to da matsalar da ta dame sa, kamar dai ke ɗin nan. Ko kina nufin yanzu da kika baro ɗaki kika fito nan babu abin da kika gani na tsoro? Wani tsoro ya kama ni, murya na ɗan rawa na ce ya aka yi kika san na ga wani abu a toilet? Murmushi ta ɗan yi wanda na lura kamar ɗabi'ar ta ne sannan ta ce, to me mutum zai yi a waje alhali ga masauki? Yanzu ina sauraron ki gaya mani damuwarki wace ce cikin ranki. Shiru nai ina nazarin ta na ɗan wani lokaci. Ganin ban yi magana ba ya sa ita ta ci gaba da faɗin, bari na baki labarin wannan cocin. A shekaru 500 da suka shuɗe an yi wasu mata da miji masu son junansu sosai. Wannan dalilin ne ya sa shi mijin ya saya musu ƙaton fili ya yi gida da duk wani abu na more rayuwa, wajen buga bal da na shan iska. Suna zaman su lafiya kwatsam sai wasu mutane suka zo a kan lallai sai sun fita daga gidan saboda sun gina sa ba a bisa ƙa'ida ba. Mata da mijin nan suka ƙi, shi ne su kuma suka kashe su. Bayan mutuwar mata da mijin nan sai su wancan da suka kashe sun suka ɗora ginin wata hotel. Sai dai abin mamaki ya fi sau 10 ana gama dogon ginin sai ya zube. Da al'ummar gari suka ga haka sai aka buɗe wannan cocin, kasancewar kowa ya san mai ainihin gidan Kirista ne. To tun daga wannan lokacin cocin Zindar ta shiga tarihi na musamman. Duk wanda aka zalunta da zarar ya zo nan sai ki ga matsalarsa ta kau. Tun da ta fara magana na kafe ta da ido. Babu abin da ke bani mamaki kamar da ta ce shekaru 500 baya, alhalin cocin ga ta nan sabuwa da ita bata tsufa ba. Kamar ta san abin da nake tunani sai ji na ta ce, duk shekara ana sake sabunta cocin, duba da ko da aka kafa Zindar cocin na nan. Kun san wani abu? Na fara yi mata kallon wacce ba ta da hankali. Wannan ya sa sauraron ta kawai nake, ba don ina jin tsoro ba da babu abin da zai hana ni komawa can ciki. Muryar Natasha na ji daga bayana tana cewa, Bahijja ke ce fa nake ta nema tun ɗazun duk kin tayar mini da hankali. Lafiya kike zaune ke ɗaya a nan kamar mayya? Da mamaki na dube ta na ce, ni ɗaya kuma? Wajen Mama mai fanke na zo muna hira saboda zama ni ɗaya can babu daɗi. Wace mama mai fanke? Natasha ta tambaye ni. Kallon matar ne wacce ke zubawa wani fanke a leda. Na nuna ta da yatsa ina ce ma Natasha ga mamar kuwa tana sayar da fanke. Natasha ta waro ido ta ce wai wace mama? Ni ban ga kowa ba, sai dutsen da yake zaune a kai. Da sauri na kuma kallon mama ɗin wacce ta yi kamar ba ta jin mu, sai sayar da fankenta take. Kin ga fa mamar, hannu na kai zan dafa mama, kun san me wayan ban ji na taɓa komi ba. Tamkar cikin hayaƙi haka hannuna ya ratsa jikinta ya wuce, duk da dai tana zaune. Mama mai fanke ta sakar mana murmushin nan nata ta ce, babu yadda za ta yi ta gan ni.
Ke ma saboda akwai saƙon da nake son ba ki ne ya sa har kike magana da ni. Ta faɗi maganar tana fiddo wasu ruwa cikin ƙaramar kwalba ta miƙo mini. Kasa karɓa na yi ta ci gaba da cewa, mata da mijin da na baki labari ni ce matar, mijin kuma Baba almajirinki ne. Tun waccan ranar ya so ya gabatar miki da ni sai kuma aka samu akasi. Karɓi ruwan nan ki sha, shi ya bani in kawo miki su. Na kasa zuwa garinku saboda maƙiyanki, a nan kuma na fi wata ɗaya ina sana'ar sayar da fanke kawai domin jiran zuwanki. A wannan lokacin in na ce muku ban ji tsoro ba to na yi ƙarya. Hannuna na rawa na karɓi kwalbar, ko ba komai na san Baba Almajiri ba zai taɓa cutar da ni ba. Kwalbar na shigowa hannuna murfinta ya buɗe da kansa. Ban ɗauki lokaci ba na sha. Mu tafi, kika tsaya kina dafa baki, ni na rasa me ke damunki. Natasha ta faɗa tana ja na, sai dai ina, bala'in da na ji ya saukar mani lokaci guda bai sa na iya ɗaga ko ƙafata ba. Wata irin naƙuda ta bijiro mini lokaci guda. A gigice Natasha ta je ta kira Daniel. Asibiti suka kai ni. Nan fa na ga ikon Allah. Su Anty Murja da Rahila nake gani a bakin ƙofa suna addu'ar kar ɗana ya zo duniya. Sam sihirinsu bai tasiri a kaina ba, saboda ko kusa da ni ba za su iya zuwa ba. Har washegari ranar Lahadi ban haihu ba. Umma da Hajiya da shi kansa Aliyu tuni sun hallara. Gefe guda kuma malami ne ke ta faman jawo karatun ruƙuyya. Likitoci kuma na kusan ƙafafuwana jira suke kan ɗa ya sawo kai. A ranar nan in akwai kalmar da ta fi wuya da azaba to na sha su. Lokacin ɗaurin auren Natasha tuni ya yi. Wuraren ƙarfe 11 rana na haifo ƙaton jinjirina fari sol da shi mai kama da ni. Wuyar duniya kam na ci ta. Ɗinki ban san iyakar nawa suka yi mani ba. Sai da aka mini ƙarin jini kafin a kai ni ɗakin hutu. Aliyu tamkar mace haka ya rinƙa rera kuka tare da jero baitocin godiya ga Ubangiji. Ban san lokacin da bacci mai nauyi ya ɗauke ni ba. Nan kuma aka hasko mini irin uƙubar da ake gana ma Anty Murja. Sam Goyi shugaban ƙungiyarsu bai da imani. Haka ya cire ruhin Anty Murja ya saka sa cikin wani akwati, yayin da gangar jikinta kuma suka cinye ta ɗanya. Ruhin Anty Murja banda kuka da neman agaji babu abin da yake, sai dai kash, babu wanda ya san ma inda take balle a ceto ta. Lokacin da na tashi ni ma sai da na yi kukan. Umma ta ɗauko baby boy ɗin cikin towel ta miƙo mani. Hawayena suka ɗasa kan kumatunsa. Nan ya buɗe ido yana kallo na kamar wani mai wayo. Ki ba sa abincinsa, cewar Hajiya tana murmushi. A kunyace na fara ba sa, sai dai ban iya ba Umma ke nuna mani. Lokacin da na fara shayar da shi sai na ji wani farin ciki ya lulluɓe ni. Wai yau ni ce na zama uwa. Gashin kansa na fara shafawa ina jan son bebi na. Natasha ta shigo cikin rigar amare fara sol, cike da murna ta nufo ni tana cewa congratulations, yarona ya zo duniya. Daniel ango yana cikin suit baƙaƙe, fuskarsa fal farin ciki. Aliyu kuma na daga bayan shi. Yau ta kasance babbar rana. Amarya kuma uwa daɗin bai miki yawa ba Natasha, Aliyu ya faɗa yana tsokanar ta, ganin yadda ta riƙe bebin kamar za ta mayar da shi ciki. Barka na yi mata tare da nuna tsantsar farin cikina. A ƙarshe dai Natasha ta yi aure ni kuma na haihu. Wa yake da asara? Mai hassada Rahila burinta ya ƙi cika, duk da ta ɗan ci galaba a kanmu amma wani sa'in jinkiri ma alkhairi ne. Maraɗi. Da murna muka runguɗa zuwa garinmu. 'Yan barka ta ko'ina sai zuwar mini suke. Yayin da bikin Natasha aka ɗaga sa sai an yi bikin suna, amma tuni sun tare ita da angonta Daniel. Kakata aka ɗauko daga ƙauye take mini wankan jego, wanda kusan kullum sai mun yi faɗa da ita. Haka take wanke ni tsaf ina kuka ina ƙari. In ta zo yi wa bebi wanka nan ma sai na yi ta kuka, yadda na ga tana tsoma mini yaro cikin ruwan zafi, ba ƙaramin ciwo yake mini a zuciyata ba. Bahijja lafiyarki kuwa? Tun ɗazu kike gyangyaɗi daga zaune, ki kwanta ki huta mana. Kakata Lantana ta faɗa. Allah na gani lamarin Baba Almajiri ya fara bani tsoro. Kuma wannan yanayin da nake ji tabbas so yake na yi bacci don ya samu ganina. Babu yadda na iya a dole na kwanta. Mafarkin da nake yi mai kama da zahiri na soma. Sam Hasiya ba ta gyara mini ba. Ashe a zahiri ta je miki? Ce mata na yi ta san yadda za ta yi ta je miki ta mafarki, saboda 'yan adam na yanzu ba kowa ba ne ke iya jurar yin magana da ruhi. Baba Almajiri ya faɗa yana kallo na. Wane ne kai?
Ita ce tambayar da ta zo mini a baki. Yanayin fuskarsa ya canza kafin ya fara bani labari kamar haka. Sunana Samuel, ɗa ga shugaban fasto na Maraɗi. Na san za ki ji ana labarinsa, don su ne Kiristocin farko da suka yi ma coci da duk wani gun abin bauta hidima. Na taso cikin gata, sai dai lokaci guda na ruguza komai da na kawo Hasiya matsayin matar da zan aura, kasancewar ita Musulma ce, kuma ta taso gidan marayu. Duk yadda iyayena suka so na ƙi aurenta abu ya ci tura. A ƙarshe na auri Hasiya muka koma Zindayar. Duk da mahaifina na fushi da ni bai hana su zuba mini maƙudan kuɗi a akawunt ba. Ban sani ba ko kin san da yawan Kiristoci da suke yin addini saboda kuɗi ba ne. A sannu a hankali Hasiya ta fara sauya mini aƙidata, tana kwaɗaita mini Musulunci. Kamar dai yadda ta baki labari, kashe mu aka yi a ranar da muke gudanar walimar musuluntata, ni da ita. Mutuwar da aka yi mamu ba wai irin wannan ce da kowa ya sani ba. A'a, ruhukanmu suka fara sayarwa a ƙarshe kuma sai aka nuna ma jama'ar gari kamar mun mutu ne. Duk ginin da suke ɗorawa Abbana ne ke saka aljanu su ruguza sa. Ashe Abbana yana cikin ƙungiyar asiri ne. A ƙarshe aka gina wannan cocin da kuka je ta Zindayar. Nan Abbana ya ɓullo da wata sabuwar cuta ta cin kuɗin mutane, yana yin fitan aljanu. Sannan in asiri aka yi ma mutum yana ba sa magani ne ta hanyar tsafi. A ƙarshe in ba a yi sa'a ba gari ya kwaɓe ma. Ina jin ɗan takaitaccen labarinsa na ja ajiyar zuciya na ce, to ita matar da na gani a toilet wace ce? Sannan kuma ka ce Hasiya Musulma ce, mai ya sa ta kasa tunkarar maƙiyana kamar yadda ta faɗa su ne take tsoro shi ya sa ba ta je Maraɗi ba? Dariya ya har sai da haƙoransa suka bayyana ya ce, an yi amfani da matar ne saboda ki fito kina ihu ko kuma ki rikice ta yadda su masu kula da cocin za su kai gun fasto wanda ya maye mahaifina bayan rasuwarsa, daga nan za su yi ta tatsar ki kuɗi da zummar warkar da ke za su yi. Ita kuma Hasiya da kike magana ta yaya za ta tunkari magautanki masu aiki da baƙaƙen aljanu? Bahijja, abin da baki gane ba har yanzu, kasancewar mutum musulmi ba shi ne abin dubawa ba, a'a yadda ƙarfin imaninsa yake shi ne abin dubawa. Hasiya ta tashi cikin Musulunci, amma ni da na musulunta daga baya na fi ta ƙarfin ikhlasi da dogaro da Allah. A wannan duniyar tamu za ki iya yin komi kamar dai duniyar ku. Wannan ya sa na shiga makaranta a yanzu har na buɗe tawa ta kaina. Yaran da kika gani ina koyarwa su ma duk ruhi ne. Ɗayansu iyayensu ne suka sayar da su a aljanai ko ƙungiyar asiri. Zantukansa tuni sun fara sa mini ciwon kai. Cikin 'yar damuwa na ce, to Baba, yanzu sai yaushe za ku mutu? Sannan ta yaya ma iyaye za su sayar da ɗansu? A wannan karon murmushi ya yi ya ce, ba ki da labarin takwararki Bahijja wacce kishiyar uwarta ta sayar da ita ga 'yan mafiya? Na waro ido na ce, Bahijja wace ce ita? To ni ina ma zan samu labarinta? Ina ya ɗauki rawa sai na fara tunanin, dama haka ɗan adam ke da mugunta har haka? Ko sun manta akwai ranar da za ta zo ranar da babu mai magana sai wanda Allah ya baiwa izinin magana, kuma maganar in za ka faɗe ta dole ta zama mai ma'ana. Ko ko dai mutane suna tunanin an halicce mu kawai haka nan mu zo duniya kowa ya yi abin da ya ga dama. Suna tunanin Allah ba zai yi musu tambayoyi ba ne a kan laifukan da suka yi a sarari da kuma a ɓoye. Dafa ni Baba Almajiri ya yi ya katse mini tunani. In kina da sauran tambaya ki yi kafin na tafi. Murya na ɗan rawa na ce, me yasa ita Natasha bata ga Mama Hasiya ba sai ni ɗaya? Sannan ta ce mini duk wanda ya je cocin nan to tabbas akwai abin da ya rasa ko kuma yake nema. Eh, ke kawai za ki iya ganin ta saboda akwai tabon aljanu a ƙulle ga mahaifarki, don cikinki an sadaukar da shi a gare su. Sannan kar ki manta na ba ki ruwan wankin ido shekarar da ta wuce. Maganar coci kuma suna amfani da ruhika masu ƙarfi wajen kaɗo hankalin client zuwa gare su. Kukan Muhammad Shuraim ya tashe ni daga nannauyan baccina. Gefen wuyana na dafe ina mai tashi zaune. Lantana ta ɗora mini kan cinya tana cewa, tun ɗazu yake kukan nan ina ga yunwa ce yake ji. Ban ce komi ba na fara shayar da shi. Da na gama na sha robar kunu ɗaya. Sai bayan an ɗauki lokaci ne mafarkin da na yi ya dawo mini ras a kwanya. Da sauri na lalubo wayata na loda lambar da ya bani.
Ina nan a zaune ina naɗe kayan Shirem wanda Lantana ta wanke, Aliyu ya shigo hannunsa riƙe da kayan wasa. Dariya ma abin ya bani. Yaron da ko sati guda bai yi ba shi ne aka siyo wa kayan wasa? Karɓar sa ya yi ya fara tofe sa da addu'o'i, kamar kullum. Don in sau 10 Aliyu zai ɗauka Shirem to sai ya masa addu'a. Hatta ruwan zamzam da Shirem ke sha sai ya yi musu addu'o'i. Wannan kawai ya sa hankalina ya kwanta, ko ba komai ina da babbar garkuwa. Ƙiuya ke hana ni yin azkar ɗin, amma har faɗa take mani Umma, ban san ciwon kaina ba. Aliyu da ya ga haka sai ya siyo MP3 ya saka mini karatu. Wannan ya saka kullum gidanmu ƙira'a ke tashi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.